Na taɓa jin wani malami cikin malamanmu na sunna a wannan gari, ba zan iya tuna wane ne ba, da ya zo tafsirin wannan aya ya ce wannan ayar, in kana so ka san ayar da take nuni zuwa ga ishara zuwa ga waya, wayar hannu da muke amfani da ita, ta zo cikin Qur'ani. Aka rama kallahu, waya ta hannu ta zo a cikin Qur'ani. Wani zai ce ina take? Haka ne ko? To ga ta, Allah ya ba mu labari a mu kalli ayar da kyau. Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la yabluwannakumullahu, da sannu Allah zai jarabce ku. Ashe jaraba ba a yi ta ba ko? Kaga la yabluwanna abu ne wanda zai zo nan gaba, haka ne? Sai Allah ya kawo lamul qasam ta rantsuwa, tabbas wallahi Allah sai ya jarrabe ku da wani abu a nan gaba. Kenan lokacin da ake saukar da Qur'anin, su sahabbai babu abin a lokacin su, amma me? La yabluwannakumullahu, Allah zai jarrabe ku bi shay'in min as-sayd, da wani abu na farauta. An ce as-saidu shine duk abin da kake iya amfani da shi ka farauto wani abu. Da Allah, muna farauto kuɗi a waya ko ba mu farauto kuɗi? Yanzu a me ake farautar kuɗi? A waya. Ita farauta na nufin duk abin da zaka kamo ya amfane ka. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd, Allah zai jarrabe ku da wani abu na daga abin farauta. Kun ga Allah bai faɗi abin ba, bai ce dabba ba, kawai ce ya min as-sayd. Sai ce tanaluhu aidikum, shi wannan abin hannunku ne zai tattafa ya dinga amfani yana motsi don ya kai zuwa ga samun wannan abin. Ina fata an gane. Ba haka muke a waya ba? In zan yi transfer ba daddana nake ba? Shekarun baya ba an yi mining ba? Aka dinga daddana, aka dinga bubbub, ana bubbugo kuɗi. Kaga me? Tanaluhu aidikum warimahukum, da kuma mai kibiyarku. Kaga warimahukum shine zai koma kan farauta ta dabbobi. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce Allah ya jarrabe ku da waya ne li ya'lama Allah, saboda Allah ya san man yakhafuhu bil ghaib, waye in ya shiga daki ya buye ya kwanta zai ji tsoron Allah a cikin wayarsa. Ina fata an gane. Kun ga sai Allah ce fa mani itada ba'da dalika, wanda ya ƙetare iyaka bayan Allah ya bashi kuɗi ya sai wayar, kuma ya hore masa ya sa data a wayar, kuma ya sa kati a wayar, kuma ya wayar caji ta kama, sai ya je ya ƙetare iyakar Allah gurin saban Allah a wayar, falahu azabun alim, Allah zai mishi azaba mai radadi. Yanzu kaga ayan nan ta nuna mana ga waya nan karar a cikin Alkur'ani. Ina fata an fahimci wannan. To kun ga wannan yana nuna mana cewa da yawan abubuwa a cikin Qur'ani suna nan, Allah subhanahu ta'ala ya aje su. Da yawan abin da muke amfani da su a yau tun Allah ya ba da labarin su cikin Qur'ani. Kawai galiban mu ne ba ma iya fahimta, sai mu ɗauka kamar abubuwan zamani yanzu suka zo. Hatta jirgi wannan aka kalla, jirgin sama da ka gani, tuntuna Allah ya gama da shi cikin Qur'ani. Jirgin sama Allah ya ba da labarin sa a cikin Suratul An'am. Allah subhanahu ta'ala ya kawo wata aya yake cewa faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Ko Allah ya ce wanda duk Allah ya nufin ya shiryar da zuciyarsa, sai Allah ya haska kirjinsa ga fahimtar musulunci. Yanzu mutum yana kafiri kawai sai kaga ya fahimci musulunci saboda Allah ya buɗe zuciyarsa. Haka ne? To sai Allah ya ce wa man yurid an yudillahu, amma wanda Allah ya nufin ya batar da shi, ya mutu a bata, ya mutu a kafirci, ya je ya shiga wuta, sai Allah ya ce ya ja'al sadrahu dayyiqan haraja, sai Allah ya sa kirjinsa ya zama yayi nauyi wajen karɓar gaskiya. Sai Allah ya kwatanta wannan nauyin, sai ya ce ka annama yas'adu fis sama, nauyi da taurin da zuciyarsa take yi kamar wanda yake nufin tashi sama ne. Ina fata an gane. Ku tambayi duk wanda ya taɓa shiga jirgi ya je hajji ko umara ko ya je wata ƙasa, kai ko ma a ce Legas ka je ko wani waje, da Allah lokacin da jirgi ya shiga, aka shiga aka kunna shi zai tashi sama, bayan ya gama gudu a ƙasa, in ya yunkura zai tashi, ya zuciya take yi? Sai ka ji gaban ka ya faɗi, irin faɗuwar gaban da mutum zai zo ta bayan ka ya baka tsoro lokaci ɗaya, zaka ji gaban ka ya faɗi, sai ka samu wasu 'yan mintuna kafin ka dawo normal. To irin wannan faɗuwar gaban da mutum in zai tashi a jirgi ake ji, shi yasa zaka ji an ce su a daura belt, a yi waye, a yi waye, saboda a samu saukin abu. Amma duk yadda kai sai ka ji wannan faduwar gaban saboda an yunkura da kai sama. To shine sai Allah ya kwatanta zuciyar kafiri wanda ba zai karɓi musulunci ba, sai ce ka annama yas'adu fi sama'i, kamar mutum ne yana ƙasa sai ya yunkura ya tashi sama, zuciyar za ta yi me? Za ta yi nauyi. To haka kafiri yake. Wannan ka annama yas'adu fi sama, Allah na nufin a nan gaba akwai abin da za mu halitta zai zo ya tashi da ku sama. Me yake tashi sama yanzu? Jirgi ne. Dama ya faɗa wa yakhluqu ma la ta'lamun, Allah zai halicci abin da ba ku sani ba a nan gaba. Akwai sciences na Qur'ani jama'a da yawa.